A cikin wani kalamai da ya bayyana wa 'yan jarida, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ayyana cewa Tarayyar Turai tana yaudarar Ukraine. Batun samar da wata runduna wadda za ta kasance mai ceto ga ƙasar Ukraine, ya ɗauki al'amarin a matsayin wani shifcin gizo, abu ne mai matuƙar wahala a aiwatar da wannan al'amari, inda ya zargi taron Coalition of the Willing a matsayin wata propaganda, inda ya ayyana cewa an ƙaddamar da bayanai masu nauyi a cikin taron. To sai da ikirarin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ayyana na aikewa da rundunonin sojoji daga ƙawayen ƙasar Ukraine a Tarayyar Turai, aƙalla ƙasashe guda 26, tamkar wani al'amari ne wanda yake da matuƙar wahala a cikin yiwuwarsa. To sai dai ya ayyana akwai matsala ɗaya ga shirin shugaban ƙasar Macron na Faransa. Matsalar nan kuwa ita ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Kasancewa Tarayyar Turai sun ƙi yin zama ko kuma sun ƙi tattaunawa da shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin tun a lokacin da ya ƙaddamar da yaƙi akan ƙasar Ukraine tare da mamayar yankunan ƙasar. Biyo bayan sharaɗin da ya ayyana cewa matuƙar Ukraine tana so ya dakatar da yaƙin da yake a ciki, wajibi ne ta ƙauracewa ƙasashen Tarayyar Turai, musamman ƙungiyar ƙawance ta NATO. To sai dai a halin yanzu dakarun ƙawancen na NATO da ƙasashe 26 ana yunƙurin kawo su yankunan ƙasar ta Ukraine a matsayin wani yanki na masu ceto wanda aka ayyana cewa za su kare iyakokin ƙasar tare da cetonta daga hare-haren ƙasar ta Rasha. Wannan na nufin shirin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na iya kasancewa matsala a maimakon mafita, domin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ba zai taɓa amincewa da wani shirin tura sojojin ƙawance nahiyarsa ba da nufin wai wanzar da zaman lafiya ko kuma tsaron iyaka. Zai ɗauki duk wani mataki da ƙungiyar ta NATO za ta ɗauka a matsayin zargi da kuma yunƙurin taɗe tsaron ƙasar ta Rasha. To sai dai Tarayyar Turai ta yi watsi da zargin, inda ta ayyana cewa shirin tura mayaka daga tarayyar ƙasashen Turai har ƙasashe 26 yankunan wani shiri ne a matsayin ƙawance ga ƙasar ta Ukraine domin agazawa gurin tsaron iyaka, kuma sojojin wayanda za a tura zuwa ƙasar sun kasance sojoji ne domin samar da zaman lafiya, ba wai shirin su na yaƙi da ƙasar Rasha ba ne ba a hukumance. To sai dai gaskiyar rahoton an ayyana ta akan cewa wajibi ne ƙasar Ukraine da jama'arta su fishi da Tarayyar Turai, kasancewa wasu daga cikin manyan alƙawurkan da ake musu har zuwa yanzu ba a cika su ba. Sai dai ana ganin cewa shi yunkurin shiga da ƙasar da Tarayyar Turai ta yi tare da ba da tallafin makamai daga sojojin ƙasar Amurka da kuma ragowar ƙasashe ya taka rawa matuƙa gurin dakatar da sojojin Rasha da kutsawa har asalin babban birnin na ƙasar Ukraine, duk da kasancewa sojojin da ƙasar Rasha sun fi sojojin ƙasar Ukraine da mayakanta ƙarfi nesa ba kusa ba. Sannan kuma hakan yana ƙara bawa ƙasar ta Rasha ƙara damar zafa hare-harenta, kasancewar takaitar makaman kariyar kai a gurin ƙasar ta Ukraine. So amma game da cika alkawarin tsohon firaministan Canada wato Justin Trudeau, wanda ya ayyana cewa zai bawa babbar fadar mulki ta Ukraine wato Kiev dukan abin da take buƙata, sai dai zuwa yanzu an zargi nahiyar Turai da yin jan kafa gurin ayyana mika tallafin, wanda haka yake ba ƙasar Rasha damar ikon ci gaba da mamaye yankunan Ukraine. To sai dai a wannan rana ta yau fa an wayi gari da samun sanarwa daga shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin, inda ya ayyana cewa duk wata ƙasar ta suke ta ba da sojojinta suka shiga nahiyar da zimmar samar da zaman lafiya, to ƙasar Rasha fa za ta ɗauki waɗannan sojoji a matsayin abokanan gabata. Kuma Putin ya yi alkawarin cewa muddin ya ga wani sojan wata ƙasa ko ƙasar Amerika walau ƙasashen Turawa, Birtaniya, Faransa da Germany, ya tabbatar da cewa za su hallaka waɗannan sojoji ne ba tare da tausayawa ba.